Imam Kazim alaihi salam ya ce, daga cikin abubuwan da suke wajabta gafarar Allah ga bayinsa akwai ciyar da abinci. A daidai irin wannan lokacin da muke yin tanadi na musamman domin faranta wa iyalanmu a cikin watan Ramadan. Shin muna tunanin yin wani tanadin domin faranta ran iyalan shahidai da ma marayu? Wane yunƙuri muke yi na ganin cewa mun taimaka tare da tallafawa iyalan shahidai da marayu? Ko akwai wani sa'ayi wanda muke yi domin ganin cewa iyalan shahidai da marayu ba su zubar da hawaye ba a cikin wannan wata na Ramadan? Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, Ya Ali, al'arshin Allah yana girgiza a duk lokacin da maraya ya yi kuka. Kuma a lokacin Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗawa mala'ika Jibril cewa ya faɗaɗa wutar jahannama ga duk wanda ya sanya maraya ya yi kuka. Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai sanya shi a cikin wutar jahannama. Wanda kuma ya sanya maraya dariya da jin daɗi, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa shi jin daɗi da kuma dariya a aljanna. Mu taimaka wa iyalan shahidai, makusanta da kuma na nesa, da mafi ƙarancin abin da muke da shi a cikin wannan wata na Ramadan. Kada mu bari wannan watan ya shige ba tare da mun shagaltu wurin ciyar da iyalan shahidai da ma marayu baki ɗaya. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, mumini yana cikin inuwar sadaka ne a ranar alkiyama. Muna fata za a yi rige-rige wurin ganin cewa an share hawayen iyalan shahidai tare da marayu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.